ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. Ya yan uwa masu girma, huduban mu a yau za ta yi magana ne akan goman ƙarshe na watan Ramadan. Domin idan Allah ya ara mana rayuwa, rana ita yau muna cikin goman ƙarshe tsamo-tsamo, kuma gaba ɗaya ma daga yau azumin ga wanda Allah ya ara wa tsawon kwana bai fi kwana 12 ba gaba ɗaya a gama, ko ma 11, wallahu alam. Yayan uwa masu girma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna lillahi ma akaza wa lillahi ma a'ta wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamman faltasbir wal tahtasib. Al hadis, Imam al-Bukhari ne ya ruwaito wannan hadisin. Yake cewa mahallin shahid din ma'anan faɗin manzo Allah yake cewa wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamman, kowane abu Allah ya sa masa lokaci, fara shi da gama shi. Yau muka fara Ramadan, yau saura kwana 12 mu gama da ikon Allah. Don haka ba Ramadanin ne ya yi gudu ba, rawukanmu ne suka yi gudu. Ba Ramadanin ne zai ƙare ba, kwanukanmu ne za su ƙare. Don haka a nan, yayan uwa masu girma, goman ƙarshen nan da za mu shiga goma ce ta abin da Malam Bahaushe yake cewa wai in ba ka yi ba nuri. Abubuwan lura a cikin goman ƙarshe. Hadisi ya tabbata daga Ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ƙalar take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idza dakala al-ashrul awakiru, idan goman ƙarshe suka shigo min Ramadana, na watan Ramadan, ahayal laila, sai raya dararansa, wa aiqadha ahlahu, sai tashi yaran gidansa, duk mutan gidansa, duk wanda ya sai sallah, manzo Allah sai sa a tashi shi. Wa jadda wa shaddal mi'zara, muttafaqun alayhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ja majanyi, sai ya ja damara. Malamai suka ce abin da ake nufi da shaddal mi'zara, ma'ana ba shi ba kusantar iyali, kamar yadda Allah yake faɗa, wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, kada ku sadu da iyalanku yayin da kuke yin itikafi a watan Ramadan. Yayan uwa masu girma, wannan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka ce da mu yana zage dantse, ya tada iyalansa, ya raya daransa, shine fa Allah ya tabbatar wal ya gafira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara. Amma a hakan ga yadda ya tafi da rayuwarsa. Wa anha qalat, daga Nana Aisha ta sake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yajtahidu fi Ramadana, manzo Allah yana ƙoƙari a cikin watan Ramadan, ma la yajtahidu fi ghairihi, irin ƙoƙarin da bai kasafai yake yin su a wasu watanni ba Ramadan ba. Wa fil ashril awakiri minhu, tace idan kuma goman ƙarshe zo shi kansa a cikin Ramadan din, tace ma la yajtahidu fi ghairihi, zage dantsan da yake yi kuma ya fi na farko farkon azumin watan Ramadan. Imam Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin. Don haka goma ce ta ƙarshe Amma kuma goma ce mafi tsada. A cikinta akwai abubuwa guda biyu muhimmai: akwai itikafi, akwai daren Lailatul Qadari. Allah ya azurta mu da ganin daren Lailatul Qadari. A cikin goman ƙarshe ne ake wannan itikafi. Wannan itikafi ya samo asali ne daga aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma abin da ake nufi da itikafi shine mutum ya lazimci masallaci, zama a masallaci ta hanyar yin ibada. Kuma galibi ana yin itikafi ne a goman ƙarshe na watan Ramadan, duk da cewa wasu malamai sun nuna ba lalle ne a yi itikafi a iya watan Ramadan kawai ba. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya atakiful ashr al awakira min Ramadana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana shiga itikafi idan goman ƙarshe na Ramadan suka zo. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito wannan hadisin. Sannan hadisin na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa kana ya takiful asharal awakira min Ramadana hatta tawaffahu Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk sanda goman ƙarshe ta zo ta Ramadan yana shiga itikafi har ya koma ga mahaliccinsa. Summa atakafa azwajuhu min ba'dihi. Sannan bayansa kuma sallallahu alaihi wasallam sai ummahatul mu'minin sai suka ci gaba su kuma da yin itikafi a bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallama ya takifu fi kulli Ramadana asharata ayyamin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan Ramadana ya zo yakan yi itikafi na tsawon kwana 10. Falamma kana amul ladhi qubida, shekarar da ta zo wadda a cikin ta ne yayi wafati, ita kafa 20 na yauman, sai itikafi tsawon kwana 20. Me yake nunawa kenan wannan? Ban kwana da duniya, tanadi ga lahira. Shi a matsayinsa sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi ne da Imamul Bukhari ya ruwaito. A wannan duk abin da suke kwadaitar da mu wa'annan hadisan shine ibada itikafi ga wanda Allah ya horewa, kuma a guraren da aka samu zaman lafiya. Ya guraren da babu zaman lafiya, magana itikafi kuma bata taso ba. Yan uwa, abubuwan da suka lazimci mai itikafi in ka shiga itikafi a inda Allah ya sa ka shiga, abubuwa ne kamar haka. Abin da ake so ka yi: yawan nafilfili, yawan karatun Alkur'ani, yawan zikiri, salatin Annabi, hailala, istighfari da sauran ayyukan da'a. Wayannan su ne abubuwan da ake so mai itikafi ya dinga yi. Nana Ummu na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare, tana cewa sunna akan mai itikafi shine yayin da mutum ya riga ya shiga cikin itikafi, ba a son ya je duba mara lafiya, ba zai je jana'iza ba, ba zai sadu da iyalinsa ba, ba zai rungume iyalinsa ba, ba abin da zai fito da shi daga cikin masallaci sai buƙata ta ɗan adantaka, shine kama abin da ya shafi bawali ko bayan gida. Ta ce manzo Allah ya shiga itikafi, in ka gan shi a cikin gida, buƙata ce ta ɗan adam kawai ta kawo shi. Ta ce wani lokaci ma yana cikin masallaci yana itikafi, sai ya mun magana ta katanga, sai in leko, sai in turo kansa, sai in taje masa ba tare da ya zagayo ya shigo cikin gidan ba. Sannan ana yin itikafi ne a lokacin azumi kamar yadda aka faɗa a baya. Kuma idan itikafin da zaka shiga ya faɗo da Juma'a a ciki, to ka shiga itikafi a masallacin da ake sallar Juma'a, domin ba a so in an shiga itikafi kuma a fita a tafi wani waje. Imam Abu Dauda ne ya ruwaito wannan hadisin. Yayan uwa masu girma, babu laifi mutum ya itikafi tare da iyalinsa, mace ta yi itikafi tare da mijinta. Babu laifi matarka ta kawo maka ziyara lokacin da kake itikafi, saboda hadisin Ummuna Aisha dai har yau, Allah ya ƙara yadda gare ta, wanda Imam Abu Dauda da Bukhari suka ruwaito cewa Nana Ummu Salama sun yi itikafi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Nana Ummu Safiya ta kai wa manzo Allah ziyara cikin masallaci lokacin da yake itikafi, suka dan tattauna, ta taso za ta taho, manzo Allah ya ce tsaya in rakoki. Manzo Allah ya rakota har bakin ƙofar masallaci.
Yayan uwa masu girma, yaushe ne ake shiga itikafi? Mu sani ana shiga itikafi ne bayan an idar da sallah asuba, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin ita dai na Ummu na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, take cewa idza arada an ya'takifa sallallahu alaihi wasallama sallal fajra, idan manzo Allah zai shiga itikafi to in ya idar da sallah asuba, summa da kala mutakifuhu, sai ya shiga itikafi. Wannan yake nuna ana shigarsa daga yaushe? Bayan an yi sallah asuba. Yayan uwa, ba a shiga itikafi a shagala da wani abu ba aikin da'a ba. Misali, mukan samu da yawa mu samu kanmu mun shiga itikafi ko mun shagala da waya. Ɗazu wani malami yana sanar da mu da asuba, ya ce da yadda muka shagala da waya ta hannu haka muka shagala da zikirin Allah, ta da ba mu faɗa halin da muke ciki yanzu, da ba mu samu kanmu a cikin wannan halin da muke ciki ba. Amma za ga mai itikafi kuma ya shiga cikin itikafi kuma ya shagala da duba waya, ko ya shiga yana kallace-kallace. Kana itikafi ka shiga YouTube, ka tafi Instagram, ka dawo Facebook, kana kalle-kalle. Kai da ka zo aikin da'a, kai da ka zo neman daren Lailatul Qadari. Ko ya shagala da karance-karance, wani ma kullum sai an kawo masa jarida ya zo ya karanta a cikin masallaci, kuma yana cikin itikafi. Yayan uwa masu girma, karantarwa aiki ne na da'a, amma ko karantarwa ba yadda ka shigo itikafi ɗalibanka su biyo ka su zo suna ɗaukan ilimi a wajenka ba, kamar yadda mazhabinmu na Imam Malik ya tafi akai. Ko rediyo, kaga mutum yana cikin itikafi kuma ƙarfe 6 labaran 6 ba zai wuce shi ba, 7 ba zai wuce shi ba, 9 ba za ta wuce shi ba, 10, 12, ko yaushe labarurka ba su wuce shi ba. To yan uwa, in an shiga itikafi ana shagala ne da irin wayancan ayyuka da aka riga aka faɗa a baya, ba wayannan ayyukan da aka faɗa yanzu ba. Ibadallah, istaghfiru rabbakum summa innahu kana ghaffara. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Ya'yan uwa masu girma, bayan itikafi a cikin goman ƙarshe, gaba ta biyu mafi muhimmanci shine daren Lailatul Qadari. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai girma, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah subhanahu wata'ala sai ya buɗe wannan sura da tabbatar da cewa ya saukar da Alƙur'ani a daren Lailatul Qadari. Yayan uwa, Ƙur'anin da yake hannunmu an saukar da shi ne a cikin daren Lailatul Qadari kuma a cikin watan Ramadan. Wato ya saukar da shi jimlatan a dunkule a sama ta kusa, kuma daga cikin wannan dare ne aka dinga sauko da shi gwargwado zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka fare masa wahayinsa a cikin kogon Hira, aka fara suratul Alaq, Iqra, zuwa ayoyi 5 na farkon wannan sura. Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace an saukar da Alƙur'ani a dunkule guda ɗaya daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza a sama ta kusa. Sannan sai aka dinga saukawa da manzo Allah shi guntu guntu, kaɗan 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 kaɗan, gwargwadon buƙata a cikin shekara 23. Imam Hakim da Ibn Abi Shaiba ne suka rawaito wannan hadisi. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala sai yake tambayar manzon Allah a cikin ita wannan sura mai girma cewa ko ya san irin albarka da tarin alheri da ya sanya a cikin daren Lailatul Qadari, shine wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Sai Allah ya bayyana masa cewa wannan dare fa babban dare ne, domin kuwa ya fi dare 1000, wato ga wanda zai yi sallolin dare a cikinsa yana mai neman lada a wurin Allah.
Allah Ubangiji yake cewa daren shi kadai ya fi dare 1000. Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qama lailatul qadr imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi, muttafaqun alaihi. Duk wanda ya tsaida, ma'ana yayi sallar dare ko ya raya daren lailatul qadari yana mai imani da Allah, yana mai neman lada a gurin Allah, Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubansa. Ya yan uwa masu girma, dare 1000 malamai suka kiyasta suka ce shine shekara 83 da wata 4. Ibadat shekara 83 da wata 4 Allah ya baka ita a cikin me wasu 'yan awanni ga wanda Allah ya horewa. Wannan wata falala ce aka keɓanci al'ummar manzan Allah da ita. Allah ya sani ba sa yin tsawon kwana, ba a cika yin tsawon shekaru kamar yadda al'ummatan baya suka yi ba. Don haka ibadun da al'ummatan baya suka yi na shekaru, mu ko ɗaya bisa ukunsu ba ma ɗauka. To da haka Allah mu ma ya hore mana irin su lailatul qadari. Idan ka yi sai a baka shekara mai ladan 83 da wata 4. Allah ya bayyana cewa mala'iku tare da mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam suna sakkowa a cikinsa da duk wani abu da Allah ya ƙaddara zai faru na arziki, na mutuwa, na haihuwa, da duk wani abu da zai faru. Ma'ana Allah yana yin budget a lailatul qadari a shekara, duk abin da zai faru, arziki ne, kishiyarsa ne, mutuwa ce, suwaye za su mutu, suwa za a haifa, me zai faru na daɗi, me zai faru na rashin daɗi, duk a cikin wannan daren ake. Kuma mala'ikun nan suna sakowa ne da izinin ubangijinsu. Da haka kenan dare ne da ake yin budget, budget irin na Allah, ba budget faɗin ba, babu faɗin a cikin budget din Allah. Sannan ya bayyana cewa shi wannan dare dukkansa mai albarka ne kuma da aminci tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Salamun hiya hatta matla'il fajar, wato har lokacin da alfijiri zai fito. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa sahabbai sun zo wajen manzo Allah suna cewa sun yi mafarkin daren lailatul qadari, wannan ya ce rana kaza ya gani, wannan ya ce rana kaza. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na ga dukkan mafarkanku sun haɗu akan goman ƙarshe, don haka ku nemi daren lailatul qadari a cikin kwanakin mara na goman ƙarshe. Imam Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi. Har ila yau an karɓo hadisi daga Nana Ummu na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kula libi daren lailatul qadari a kwanakin mara na goman ƙarshe a watan Ramadan. Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisin. Yan uwa masu girma, kwanakin mara su ne daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29, in Allah ya kaddara ya cika 30, daren da ana gobe sallah. Dukkaninsu ana neman lailatul qadr a cikinsu. Allah Ubangiji ya datar da mu. Allah ka sa muna daga cikin wanda za mu gani wannan shekara. Shin wannan dare yana da wata alama? Akwai wata alama da za a gani a ce an gane wannan daren lailatul qadr ne? Yayan uwa masu girma, ana wata magana cewa wai a wannan dare za ka ga komai ya kwanta, ya kwanta ƙasa ko ya yi sujada, kuma daga duk inda kake za ka hango har Ka'aba. Magana ta gaskiya, ko ƙofa gidan mai unguwa ku ba ka hango ba, ba wai Ka'aba ba. Abin da ya tabbata shine hadisin da Imam Tirmizi da Imam Muslim da Imam Abu Dauda wanda suka rawaito daga Sayyidina Ubay bin Ka'ab yake cewa a wannan wuni rana za ta fito fes, za ta fito babu zafi da zai takura wa mutane, za ta fito limshi-limshi, yanayi mai daɗi. Wannan shine abin da aka samu daga bakin magabata. Amma waccan magana ta baya, za a ga bishiya ta yi sujjada, wannan ba haka magana take ba. Yayan uwa masu girma, wanda duk Allah ya sa ya dace da daren lailatul qadari, me zai ce na addu'a a wannan dare? Ummuna Aisha, Allah ya kara yadda gare ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce nace da manzon Allah, ya Rasulullahi, ka bani labari Idan na dace da Lailatul Qadari, me zan faɗa na addu'a? Me zan faɗa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah, kana son afuwa, kai mai afuwa ne, Allah ka yi min afuwa. Duk wanda Allah ya wa afuwa to ya sha. Duk wanda Allah ya wa afuwa to ya sha. Allah Ubangiji kai mana afuwa. Mutum biyar suka ruwaito wannan hadisin banda Imam Abu Dauda. Yayan uwa masu girma, goman ƙarshe na wannan wata lokaci ne na zage damtse da dagewa, kamar yadda aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka yi a lokacin rayuwarsu. Sannan mu sani duk darussan da muka koya a watan Ramadan, irin su haƙuri, juriya, tausayi, jin kai, sadaka, sada zumunci, yawan karatun Alkur'ani, na filfili, yawan zikiri, sallolin dare, taimakon raunana, marayu, zawarawa da tsofaffi, kar mu bar su idan Ramadan ya wuce. Yana daga cikin alamomin azumin ya karɓu a wurin Allah ɗorewa wayannan darussa a bayan wucewar watan Ramadan. Yayan uwa masu girma, yana daga cikin abin takaici, abin ban haushi, wai idan Ramadan ya wuce sai kaga wasu mutane suna cewa ba za su je su yi ƙara'i, ai da azumi abubuwan da yake na ba daidai ba ya dakata saboda azumi, yanzu kuma an sha ruwa, bara a je a koma a gidan jiya. A cikin azumin nan akwai waɗanda aka kawo musulmai a ɗakin karuwai a Hizba, akwai wanda aka kamo suna cin abinci, musulmai, cikin Ramadan da muke ciki. To akwai wanda su kuma yanzu suna nan sun ɗana, jira suke a sallaci, a je a dawo daga masallacin Idi, sai ka ga mutum kuma ya koma can kamar ba shi ne a sahun gaba a sallah ba. Kuma wani abin mamaki, musamman matasa, farkon Ramadan masallaci kamar zai tsage, inda ma ba taɓa shimfiɗa tabarma ba sai an shimfiɗa. Amma bari mu shiga goman ƙarshe, masallaci zai fara zama me kama amai da gudawa ta kama shi, za su ta rerewa suna guduwa, ba za su dawo ba sai kuma Allah ya kai mu wani Ramadan din. Kai ka ce Allah da yake cikin Ramadan ba shine a cikin ragowar watannin ba. Yayan uwa masu girma, mu daure kada mu koma ayyukan barna a bayan wannan darussa da muka koya a cikin wannan wata mai girma. Allah ka kiyashe mu komawa ayyukan da za su jawo mana fushin Allah. Mu sani, yayan uwa masu girma, magabata sun kasance kafin Ramadan da wata 6 suna roƙon Allah, Allah ya azurta su su ga Ramadan su yi ibada lami lafiya. Bayan watan Ramadan ya wuce, suna yin addu'a tsawon wata 6, Allah Ubangiji ya karɓi ibadun da suka yi a cikin watan Ramadan. Yayan uwa masu girma, akwai azumi 6 da ake yi bayan watan Ramadan ya wuce, wanda ake kiransu da Sitti Shawwal. Mutum zai iya jera su bayan watan Ramadan ko kuma ya tsinka su gwargwadon iko. Ana so dai kafin watan Shawwal ya mutu mutum ya daure ya ga ya azumci wannan azumai guda 6, saboda hadisin da ya zo daga Abi Ayyub al-Ansari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadan sannan ya bi shi da azumi guda 6 a cikin watan Shawwal, wancan shine azumin shekara. Ma'ana za a baka azumin shekara guda, wata kwana 6 sai ai times 2 ya zama 12, 12 watannin shekara kenan, za a baka azumin wata 12. Imam Tirmizi da Imam Muslim da Imam Abu Dawud da Imam Ibn Majah su suka ruwaito wannan hadisin. Don haka akwai falala mai girma ga wanda Allah ya bawa ikon azumtar waɗannan azumai guda 6 na watan Sitti Shawwal. Yayan uwa masu girma, mu yi amfani da kwanaki 10 na ƙarshen nan na watan Ramadan mu roƙi Allah gafara, mu yi tawassuli da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, cewa ya Allah ya gyara mana tabarbarewa al'amuran da suka same mu, lalacewa da ta same mu, rashin zaman lafiya da ya same mu, Rashin rugujewa arziki da ya same mu, lalacewa 'ya'ya da ta same mu, da tsoro, Ubangiji Allah ya yaye mana wannan hali da muka shiga. Lokaci ne da ake dagewa wajen yin addu'a. Dukkaninmu wallahi in za mu yi da gaske da gaske mu roƙi Allah, insha Allah Allah zai yaye mana. Amma fa da sharaɗin me? In mun ba aikata manyan me manya-manyan kaba'ira. In mun daina, to Ubangiji zai gafarta mana. In kuma mun da mun ci gaba, to inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Halin da mutane suke ciki Allah ba zai canza ba sai su sun canza tukunna. Ibadallah, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa akrim wa anim ala khairi kalika Muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa hami hawdat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ja'al sa'arana ala man zalamana. Allahumma ja'al sa'arana ala man zalamana. Allahumma ja'al sa'arana ala man zalamana wansurna ala man adana wala taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablaga ilmina wala tusallit alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Yan uwanmu da suka rasu aka kashe, Allah ka gafarta musu. Magabatanmu da suka rasu, Allah gafarta musu. Allah ka shirya mana zuriyarmu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah Ubangiji, akwai babban shehunmu da ya rasu jiya, Malam Muhammad Kani. Ubangiji Allah ka ji kansa da gafara, Allah ka yafe masa, Allah ka kyautata makwancinsa. Dukkan musulmi Allah ya yafe musu, Allah ya kyautata makwancinsu. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa zkurullaha al azim al jalil yazkurkum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum wad'uhu yastajib lakum. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.